Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Bagudu. Dr. Hajiya Zainab Shinkafi Bagudu uwa ta gari ce, mata ta gari ce, kuma likitar yara ce. Babbar jigo ce wajen kare lafiya da kuma 'yancin ƙananan yara. Tana ɗaya daga cikin gungun jarumai masu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatarwa an yaƙi cutar sankara a duniya. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu haifaffiyar jihar Legas ce, ita ce babba a ɗakin su a cikin susu biyar. Ta yi karatun firamare da sakandare a jihar Legas, ta kuma yi karatu a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zariyan jihar Kaduna. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta yi abubuwa da dama waɗanda suka sa ta zama daban a faɗin Najeriya, kamar su ɗaukar ɗawainiyar wata mace mai rangwamen hankali da kuma 'yarta a ranar 15 ga watan Maris na shekara ta 2016, inda matar ke samun kyakkyawar kulawa daga hannun ma'aikatan jiya kuma tana samun sauƙi. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu ta sami yabo da kuma addu'a daga bakin al'umma saboda tausayi da kuma ayyukan alkhairi da take yi. Dalilan da suka samu Muradi TV ke so da kuma yabawa Dr. Zainab Shinkafi Bagudu. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi, ta karɓi kyautar girmamawa daga Silver Birds a matsayin Man of the Year Special Achievement Award. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu tana ɗaya daga cikin matan gwamnoni guda 13 masu himma da kuma jarumta ta fannin aiki da kula da lafiyar al'umma a Najeriya, kuma ana mata laƙabi da uwar gidan kiwon lafiya a jihar Kebbi. Ita ce mamallakiyar Medic Aid Cancer Foundation, hukumar yaƙi da cutar sankara da kuma ba da tallafin kuɗi domin kawar da cutar, inda ta samu nasarori da dama kuma har yau tana samun nasarori. Dr. Zainab Bagudu ta ceci rayuwar wani yaro ɗan shekaru 11 mai fama da cutar sankara a wuyansa. Ta kai masa ɗauki na taimakon kayan sawa, kuɗi, ta kuma ɗauki nauyin jiyarsa. Dr. Zainab Bagudu ta zamanto babbar murya mai kira game da wayar da kai akan cutar sankara a Najeriya, musamman sankarar mama da kuma sankarar mahaifa. Ta kasance taurariya zinariya a koyi da kuma alfahari, musamman a arewacin Najeriya da kuma faɗin Najeriya baki ɗaya. Dr. Zainab Bagudu tana ɗaya daga cikin masu yunƙurin ganin an samar da babbar cibiyar yaƙi da cutar sankara a Najeriya wadda babu kamarta a faɗin duniya. Ta kasance abar duba da yabawa a Cherie Blair Foundation. Matasa da dama sun ɗau darasi daga gare ta, ta kuma kasance a bar koyi ta ɓangaren ilimin wayar da kai, taimako, ƙoƙari da kuma taimakawa marasa ƙarfi. Dr. Zainab Bagudu ta haɗa kai da ƙungiyar FIDA sun biya tara tare da 'yantar da ɗaurarru a gidan yarin birnin Kebbi har mutum 30. Sun kuma ba da kayayyakin agaji ga ɗaurarru mutum 329 waɗanda ke fuskantar matsalar kuɗi da kuma waɗanda suka kusa kammala zaman gidan yari domin ci gaba da dogaro da kansu. Dr. Zainab Bagudu tare da ƙungiyar lauyoyi mata sun bi matakan tsari don ganin an samu ɗaurarru da kuma ba su taimakon da suke buƙata. Dr. Zainab Bagudu ta taɓa ba wa jaririn da aka fara haifa a jihar Kebbi a shekara ta 2016 kyauta da kuma tabbacin ɗaukar nauyin karatunsa har zuwa matakin jami'a, wanda ake kira Baby of the Year Gift. Dr. Zainab Bagudu ta gayyaci tauraron Kannywood da Nollywood jihar Kebbi domin ƙara wayar da kan jama'a game da cutar sankara. Mace mai kyakkyawar aniya, mace mai zuciya kamar ta zinariya. Dr. Zainab Bagudu ta gayyato takwarorinta matan gwamnoni zuwa jihar Kebbi domin ƙara wayar da kan jama'a game da cutar sankara. Ta gayyaci matar gwamnan jihar Lagos, Mrs. Bolanle Ambode, ta gayyaci Mrs. Florence.
Ajimobi Oyo, ta gayyaci Hajiya Rashida Bello, matar gwamnan jihar Kogi, ta gayyaci Hajiya Maryam Mairo, matar gwamnan jihar Sokoto, ta gayyaci Hajiya Mairo Almakura, matar gwamnan jihar Nasarawa, ta gayyaci Dr. Linda Ayede, matar gwamnan jihar Cross River. Dr. Zainab Bagudu tana ɗaya daga cikin matan gwamnonin Najeriya da suka zama taurari a mujallar This Day Style. Ta rawaito su a kan batun wayar da kai game da cutar sankara mai barazana da cutarwa ga jikin ɗan adam. A cikin jaruman matan gwamnonin akwai ita kanta mai gayya mai aiki, shugabar Medic Aid Cancer Foundation, wato Dr. Zainab Atiku Bagudu, matar gwamnan jihar Kebbi, da Mrs. Omolewa Ahmed, matar gwamnan jihar Kwara, da Mrs. Florence Ajimobi, matar gwamnan jihar Oyo, da Dr. Amina Abubakar Bello, matar gwamnan jihar Niger, da Mrs. Linda Ayede, matar gwamnan jihar Cross River, da Mrs. Olufunsho Amosun, matar gwamnan jihar Oyo. Su aka kira matan gwamnoni shida da murya ɗaya, wato Six First Ladies, One Voice. Dr. Zainab Shinkafi Bagudu mace ce mai yawan jawo hankalin mutane game da lafiyar jikinsu ta wajen wayar da kai game da alamomin cututtuka da kuma hanyar da za su bi domin samun lafiyar jikinsu. Ta sami yabo daga ministan lafiya na Najeriya saboda ƙoƙarinta ta fannin wayar da kan jama'a game da ciwon sankara da kuma ƙoƙarin da cibiyarta ke yi, wato cibiyar nan mai suna Medic Aid Cancer Foundation. Ta kuma shirya wasan ƙwallon ƙafa domin yaƙi da cutar sankara, inda ta samu tarin jama'a da dama, kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa ta ba da cikakken haɗin kai. Ƙalilan kenan daga cikin dalilan da suka samu Muradi TV ke yabo da ƙauna ga jarumar mace mai zuciyar zinariya, Dr. Zainab Shinkafi Bagudu, mai ɗakin gwamnan jihar Kebbi.
Zainab Bagudu ce majinginar talakawa, Allah kare Zainab babbar giwa.
Da takalmi zan adon kafafuna ne, Zainab Bagudu ce majinginar talakawa. Allah kare Zainabun mu babbar giwa.
Au, kuna kallo na ne? To, sunana Mr. Damage. Ina kallon shirye-shirye da dama akan muraditv.com.ng. Kuma za ku iya garzaya ku je ku yi browsing ko ku downloading app din Muradi TV, kuma ku sha kallo kamar da nake
Muradi TV.